Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 18 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ko motsawa daga inda yake tsaye Yarima Umar bai ba illa zuba mutumin da ya ido ji yake tamkar ya san muryar mutumin a wani waje. Tabbas ya taɓa jin wannan murya, sai dai ya kasa gano a ina ya san muryar. Hannu ya sa zai warware yadin da ya naɗe fuskar shi da shi. A hanzarce mutumin ya ja da baya tare da bige hannun Yarima Umar da ya kai masa farmakin da shi. Ya ƙara saita shi da bindiga yana cewa, "Na baka zaɓi, ka zaɓi inda zan harba a jikinka." Ware hannayensa Yarima Umar ya yi, ya ce, "Ka zaɓi duk ka harbi duk inda ya maka." Ya ƙara zancen yana lumshe idonsa yana jiran ya ji a wata gaɓar alburushin zai sauka. Jin ƙarar tirela ya sanya shi buɗe idonsa. Ɓat mutumin ya ɓace ko sama ko ƙasa. Ya waiga bai ga asalin tirelar da take bayansa ba. Juyowa ya da nufin fuskantar wacce take gabansa ya ji saukar harbi a hannunsa. Ya duƙe kan gwiwoyinsa. Hakan ya sanya harbin da aka ƙara yi ya samu gilashin motarsa ya tarwatsa shi. Kafin ya yi wani yunƙurin ya ƙara jin saukar harbi a kafaɗarsa. Take idanuwansa suka fara ƙoƙarin rufewa. Ya kafe motar da idanuwa. Take ya ja da baya da hanzari, lambar da yake maƙale a gaban tirelar ya tsira idanuwa. Har zuwa lokacin da ya daina ganin komai, idanuwansa suka rufe. Ya baje a wajen cikin jinin da yake malala a hannunsa. Rantsa idonsa ya da mugun ƙarfi yana jin wani irin azaba na ratsa har cikin kansa. Murginawa ya soma yi yana jin jikinsa ta gefe ɗaya. Da ƙyar murfin motar da ya bari a buɗe ya samu ya faɗa ciki yana sauke numfashi. Gabaki ɗaya ya daina fahimtar komai. Bazama sashin Yarima Umar Khalil da Khalid suka yi don tun safe rabon da su gan shi. Sarkin ƙofa ya tabbatar musu da cewa bai dawo ba. Rashin ganin motarsa a ɓangaren ya ƙara tabbatar musu da zancen nashi. Ciki suka shiga suka duba Ummi ko tana buƙatar wani abun. Duk zancen da suke yi mata ko ɗago kanta bata yi ba balle ta kalli fuskokinsu. Har su saran za ta buɗe baki ta ba su amsa. Babu yadda suka iya, dole suka haƙura suka fito suna kiran wayarsa amma gabaki ɗaya ba ta shiga. Ɓangaren Ammi suka koma bayan sun sanar da sarkin ƙofa cewa da zarar ya dawo ya zo ya sanar da su. Durƙushe Amira take a gaban mahaifinta, idanuwanta na tsiyayar da ƙwalla. Numfashinta na hawa da sauka kwatankwacin kamar man farashin fetur da yake sauka yake hawa da sauka a ƙasar mu. Hurriya, ki bar wannan kukan. Da yana da magani da yanzu ya wanke mana raɗaɗin da yake cikin zukatanmu. Da kuka yana magani da yanzu ba ma cikin wannan halin da muke ciki. Da kuka yana magani da wannan maganar da muke yi a yanzu ba ita muke ba. Zamewa ta yi ta zauna dirshan a gabansa tana faɗin, "Abba, ka taya ni da addu'a Allah ya bani ikon sauke nauyin da ya ɗora mini." "Amin, Allah kuma ya miki albarka." Cikin dusashewar murya ta amsa da kalmar amin. Da hakan ya bashi damun faɗin, "Ina yi miki nasiha da ki bi mijinki sau da ƙafa idan an ɗaura auren nan. Kar ki bari shi ɗan yayi tasiri a kanki, a haɗa kai da ke a cutar da shi ko a zalunce shi. Ki sadaukar da lokacinki da rayuwarki gabaki ɗaya wajen ceto rayuwarsa da kuma bashi kariya. Kar ki duba da yadda zai kalle ki ko kuma na kusa da shi. Ki yi don Allah da kuma zuciya ɗaya. Allah baya bacci kuma yana sane da komai." Wani kukan da bata shirya mashi ba ne ya kubce mata. Bata san lokacin da ta sake shi da ƙarfi ba. Sallamar da suka ji an kwala ya ja hankalinsu zuwa ƙaramin yaron da ya shigo gidan yana faɗin, "Wai ana kiran Amira," inji Safiyanu. Gabanta ne mummunan faɗuwa da ya tilasta mata dafe ƙirjinta. Murya abbanta ya dira a kunnuwanta yana faɗin, "Tashi ki je ku yi sallama ƙarshe ku yafe wa juna." Sosai kalamansa suka ƙara karya mata da zuciya, ta miƙe cikin sanyin jiki tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Tsaye ta hango shi ƙasan wata itaciya, ta isa wajen bakinta ɗauke da sallama.
Amsawa kawai yayi, bayan nan bai ƙara cewa komai ba. Na Allah Safiyanu, ka yi haƙuri, wallahi bayan kaina. Ɗaga mata hannu yana sunkuyar da kansa ƙasa. Ya ce, babu buƙatar ki bani haƙuri Amira. Na zo ne mu yi sallama ƙarshe. Na kuma roƙi yafiyarki, wataƙila a cikin zaman da muka yi a matsayin masoya na ɓata miki. Yarima mutumin kirki ne kuma kin yi dacen samun miji kamar sa. Yana da kyawun halaye ga kuma nagarta. Uwa uba tausayi da jin ƙan na ƙasa da shi. Tsagaitawa yayi sannan ya ɗora da cewa ina miki fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya ba ku zaman lafiya. Sai an jima. Yana gama faɗin haka ya juya da nufin barin wajen. Amira ta yi hanzarin cewa Safiyanu, ban taɓa soyayya da ɗa namiji ba bayan kai. Zuciyata ba ta taɓa karɓar wani a matsayin masoyi ba face kai. Ina maka addu'a Allah ya baka wacce tafi ni komai da komai, wacce za ta kula da kai har ƙarshen rayuwarka. Tana ƙara faɗin hakan ta koma cikin sashinsu da sauri. Tana cusa hijabinta a bakinta don ƙoƙarin hana sautin kukanta fitowa. Bayan an idar da sallah asuba, liman ya shelanta ɗaurin auren Yarima Umar da za a yi da ƙarfe 11 ranar da ya kasance Asabar. Mutane da yawa sun tsunduma cikin kogin mamaki domin babu wani shirye-shirye da ake yi da zai nuna akwai biki cikin masarautar. Kusa da mai martaba Khalil ya matso yana masa raɗa a kunne. Ranka ya daɗe, biyaye fa bai kwana a cikin masarautar nan ba tun daren jiya wayarsa ba ta shiga. Mun kira wajen aikinsa mun tambaya, sun ba mu tabbacin tun yammacin jiya rabon shi da wajen aiki. Wani zazzafan hutun baƙin ciki da takaici mai martaba ya saki tare da juyowa yana kallon Khalil. Ina ya je? Ba mu da masaniyar inda yake. Kwafa mai martaba ya yi. Na tabbatar guduwa ya yi, amma ko ya yi kuskure. Dan ko bangon duniya zai je, hakan ba zai sa a fasa wannan auren ba. Duk inda ya je zai dawo ya same ni. Haba ranka ya daɗe. Yaron nan bai taɓa kwana a waje ba. Tunda aka ga haka tabbas akwai dalili. Abba Jamiluddin ya zancen yana kafe mai martaba da ido da ya kicin kicin da fuska ba tare da ya amsa masa ba. Haka ya fice daga masallacin cikin fushi. Waziri ya saki takaitaccen murmushi yana sunkuyi da kai ƙasa yayin da yake rufawa mai martaba baya. Kwamishinan of Police Abba Jamiluddin ya kira ya sanar da shi abin da ke gudana tare da tura masa lambar motar Yarima. Gabaki ɗaya hankalin Ammi ya kasa kwanciya, da kanta ta je sashinsa. Amma har yanzu da ake dab da ɗaurin auren bai dawo ba, kuma wayarsa ba ta shiga. Abinci ta sa aka haɗo Ummi ta ci, sannan ta sauya mata wasu kayan da kanta kafin ta koma ɓangaren ta. Babu wasu baƙi, iya ahalin masarautar ne sai kuma bayi da hadimai. Babu wani shagalin da ake ko bushe-bushe. Ba kaɗe-kaɗe, tamkar auren ba na Yarima ba ne magajin masarauta. Ƙarfe 11 rana aka ɗaura aure tsakanin Yarima Umar Muhammad Abdulhalim da Hurriya Labaran bisa shaidawar kowa da yake cikin fadar. Daidai sanda Sangira yake shelanta tabbatuwar auren, motar 'yan sanda biyu suka shigo cikin masarautar da hakan ya ji hankulan jama'a zuwa gare su. Shaida fuskar Commissioner of Police na state ɗin nasu da su Khalid da Khalil suka yi ya sanya su isa gare shi. An same shi? Suka jefo tambaya a tare. Dan ji suke tamkar su yi tsuntsuwa su fita neman shi da kansu. Sai da ya zare gilashin da yake fuskarsa kafin ya ce mun same shi, amma fa mun kai shi asibiti. Asibiti kuma? Yau suka maimaita a tare. Daidai lokacin da waziri ya iso wajen yau Commissioner of Police jagoranci har gaban mai martaba. Na yi tunanin tare za ku zo da shi, yana ina? Abba Jamiluddin ya zancen cike da damuwa. Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, Yarima na cikin yanayi mai hatsari. An kai mashi farmaki ne an kuma yi nasara harbinsa sau biyu a hannu da kafaɗarsa. Yanzu haka yana asibitin ƙwararru. Take wajen ya ruɗe da ihu, salati da kuma salallami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani asibiti yake? Abba Jamilu ne furuci cikin tsantsan firgici. Yana babban asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci. Ma'aikatanmu kuma suna gudanar da bincike akan lamarin.
Duk wanda yake da hannu a cikin aikata wannan aika-aikan ga Yarima sai mun zaƙulo shi, mun kuma gurfanar da shi gaban hukuma. Ƙirjin Bilyaminu ɗan waziri ne ya buga da ƙarfin gaske saboda furucin na kwamishinan 'yan sanda. Take gumi ya fara tsatsafo mishi, ya kai hannunsa ya share. Zuciyarsa tana bugawa fiye da kima. Duk da ya san bai bar wata kafar da za a iya gane shi, shi ya kai wa Yarima hari ba, amma ya tsinci kansa cikin fargaba. Yana ɗago kansa suka haɗa ido da mahaifinsa. Da ido ya masa alama akan ya daidaita nutsuwarsa. Yunkurawa mai martaba ya da nufin miƙewa ba tare da ya ce komai ba. Yayin da dogarai suka yi hanzarin tashi suka baza manyan riguna. Cike da damuwa Abba Jamiluddin ya jinjina kansa. Har cikin ransa yake jin ciwon wannan abubuwa da suke faruwa. Sai dai ba shi da yanda zai yi don ya sha zaunar da ɗan uwan nasa. Mai martaba ya nusar da shi akan rashin dacewar nuna halin ko in kula akan lamuran da suka shafi Umar ɗin da yake yi, amma ya yi biris. Tamkar ana kwalawa bebe guduma. Abba Jamiluddin da su Khalil suka ɗunguma zuwa asibitin tare da Commissioner of Police. A emergency aka kwantar da Yarima Umar ana ba shi kulawa. An yi nasarar zare harsashi biyu daga jikinsa, sannan aka yi mishi allurar bacci saboda yanda jikinsa ya ga kuma jini da ya zuba a jikinsa mai yawan gaske. Sosai suka ƙara shiga tashin hankali ganin halin da yake ciki. Bayanin yadda lamarin ya afku Commissioner of Police ɗin ya juye wa Abba har da inda suka same shi da halin da suka tarar da shi. Umarnin tsaurara tsaro a ward ɗin gabaki ɗaya Abba ya ba da da kuma tuhumar duk wanda ya tunkaro ɗakin da Yarima Umar yake kwance. Su Khalil kuwa gabaki ɗayansu mutuwar tsaye suka yi, sun kasa furta ko da kalma guda. Tausayin halin da yayin nasu yake ciki da kuma jajanta masa lamarin da zai buɗe ido ya riska. Su suka yi taron dangi wajen karyar musu da zuciya. Abba bai bar cikin asibiti ba sai da ya tabbatar da cewa an baza jami'an tsaro waɗanda suka san aikinsu a ward ɗin kafin ya koma cikin masarauta. Ransa cike da tunani iri daban-daban. Tun a wajen ɗaurin auren kowa ya ruɗe da jin halin da Yarima yake ciki. A daidai lokacin da ya kasance ake ɗaurin aurensa. Durƙushe Amira ta inda take tsaye lokacin da labarin ya iske kunnuwanta. Ƙanwar mahaifinta da ita ma ta kasance baiwa cikin masarautar da wasu matan da mazajen suke hidimta a masarautar. Tare da mahaifinta suke na tare da ita. Duk yadda ta so ta yi ko da hawaye ne, lamarin ya ci tura. Wai cire wando ta ka. Zuciyarta ta ci gaba da hura mata wuta yayin da haƙoranta suke datse. Tausayinsa ya ƙara narkar da zuciyarta, rabon da ta sanya cikin idonta tun ranar da ya zo neman izinin aurenta wajen mahaifinta. Har ya nemi ya gana da Safiyanu. Ke Amira, ba kuka zaki ba, da zaki mishi Allah ya bashi lafiya ya kuma tashi kafaɗinsa. Ai jinya ba mutuwa ba ce. Gwaggo Aminatu ƙanwar mahaifinta ta furta tana dafa kafaɗinta tare da miƙar da ita tsaye. Ki yi alwala ki hau sallah ki kai kukanki ga Allah. Kin ji ko? Shiru Amira ta mata don gabaki ɗaya hankalinta ba ga Gwaggo Aminatun yake ba, balle har ta iya fahimtar abin da take faɗa. Sosai ta zurfi cikin tunanin da ta dilmiya. Waye ya farmaki Yarima? Kuma a wane dalili, a wane hali yake a yanzu? Amsoshin waɗannan tambayoyi su tafi buƙata fiye da yadda gaggar jikinta take buƙatar iskar numfashi don kasancewa a raye. Ba kaɗan ba Gimbiya Rashida ta ruɗe jin cewar Yarima yana asibiti. A yanda wasu suke yaɗa labarin an sauya masa fasali. Dan kai tsaye ake faɗin ya rasu, an wuce da shi asibiti don binciken dalilin mutuwar tasa. Shigowa abban ya sanya ta saki ɓoyayya ajiyar zuciya tana isa gare shi. Ganin yanda jikinta yake rawa tamkar mazari ya sanya ya riƙo hannunta ya sanya cikin nashi. Yana fuskantar ta ya soma cewa, ki kwantar da hankalinki, yana raye. Sai a lokacin ta ji wani sanyi ya sauka a ruhinta. Yana ina, a wani asibiti yake? Bai amsa mata ba illa jan hannunta da ya suka zauna akan kujera mai zaman mutum uku. Sannan ya furta, yana ƙarƙashin kulawar ƙwararrun likitoci kuma an yi nasarar cire harsashin da yake jikinsa. Zame hannunta ta daga cikin na yi ta tallafa kuncinta.
Tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo masa ɗauki. Ranar ƙaddararren aurensa wannan lamarin ya ritsa da shi. Allah kaɗai ya san azabar da yake ji a jikinsa. Ta tsagaita tare da ɗaga hannuwanta sama tana mai ci gaba da cewa Allah ka dubi rayuwar wannan bawan naka ka kawo masa sauƙi da mafita. A sanyaye Abba ya amsa da amin. Na rasa me yasa mai martaba baya yi wa Umar kallon jininsa. Na rasa dalilin wannan lamarin. Har yanzu bai yarda cewa farmakarsa aka yi ba. Zuciyarsa saka masa take yi guduwa ya soyi saboda gujewa wannan auren. Addu'a ta a cikin kowace sallar farilla shine kar mai martaba ya yi nadamar abin da yake aikatawa a lokacin da babu amfaninta. Cike da damuwa mai tsanani Abba Jamiluddin ya ƙare zancen yana dafe goshinsa. Sakakkiya ajiyar zuciya mai nauyi Gimbiya Rashida ta sauke kafin ta samu zarafin furta komai. Tana cewa komai daren daɗewa wata rana gaskiya za ta bayyana. A yanzu addu'ar mu yafi buƙata. Waye a wajensa? Yaranki ne, ya amsa mata yana mai kai dubansa gare ta. Ta jinjina kanta haɗe da cewa ya kamata na je na ga halin da yake ciki. Sai na fi samun nutsuwa. Daidai mata alama akan za ta iya zuwa. Ta yi murmushi don ta fahimci yau jinin sarautar ne yake gudana a cikin jikinsa. Godiya ta yi sannan ta nufi ɗakinta. Tare da dannawa Gimbiya Diya kira. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.